Jaruma Rahama Sadau ta bayyana cewa ita fa ko a jikinta sukar da wasu mutane ke yi mata a social media. Ta ce kowa da ra'ayinsa, kuma komai za ka yi sai wani ya soke ka ko ya yi maka ƙorafi, musamman ta ce ita kanta. Don haka fahimtar cewa ko me ta yi sai an mata ƙorafi ko kuma an ce ba ta yi daidai ba, hakan ya sa ba ta kallon kowa, take yin al'amuranta gaba gaɗi, a cewar jarumar. Shahararriyar jaruma kuma furodusa a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood da kuma Nollywood na kudancin Najeriya, ta bayyana haka ne a wata hira ta musamman da ta yi tsakaninta da mujallar Fim. Rahama Sadau dai tana ɗaya daga cikin 'yan fim ɗin da duk abin da suka yi yakan zama abin surutu a gari, musamman a kafafen sadarwa na zamani. Ko kwanan nan da ta ɗora wasu hotunanta a Instagram da Facebook lokacin da ta ƙaddamar da wani gida mai ɗauke da kamfanoninta mai suna Sadau's Home, sai da aka dinga cece-kuce a kai, mutane da dama suka ce shigar da ta yi bai dace ba kwata-kwata. Da mujallar Fim ta yi mata tambaya kan irin wannan yamaɗiɗin da ake yi a kanta, sai Rahama Sadau ta ce, "Wallahi mutane ke jin surutun ba ni ba, kamar yadda kake magana haka jiya wani ya zo ya tambaye ni wai shin ta yaya nake samun ƙarfin gwiwa wato a yayin da nake samun ƙalubale da yawa a gurin al'umma kuma nake ci gaba da mu'amala cikin farin ciki da nishaɗi." Jarumar ta ce, "Ni ba na gani, mutane ne suke gani. In mutum miliyan za su yi magana, wallahi ba na gani, saboda na ɗora abun da nake da buƙata ne a gabana kuma shi kaɗai nake kallo. Saboda yadda na riga na ɗora wa kaina abin da nake da ra'ayi, ko me za ka yi mutane wato sai sun ƙalubalance ka. Yanzu ko da hijabi na saka a jikina sai an yi ƙorafi. Don haka ni a nawa fahimtar kowa ya kalli abin da ke gabansa." Ta yi sa kuma kalmar Turanci wato inda take cewa "just be yourself" shi ne kawai, a cewar jarumar. Kyakkyawar jarumar kuma 'yar kasuwa ta yi nuni da cewa duk surutun da za a yi a kan mutum a social media ai ba ma ya daɗewa. Ta ce magana ne da ba daɗewa zai yi ba, za a daina yinsa, sannan a ɗauki wani a ɗora a kai. Ta ce abin baƙin ciki ne a yau yadda mutane suke ba da muhimmanci kan maganar wani abu can daban wanda bai ma shafe su ba, a cewarta. Ta ce ba wani abu da yanzu mutane suka ɗauke shi da muhimmanci sosai sama da magana. Wannan ya yi magana, wancan ya yi magana. Ni ba ma na ma ɗaukar shi wani abu, da na yi shi ya riga ya wuce, a cewarta. A game da irin kiran da za ta yi ga masu irin wannan halayyar ta damuwa da abin da bai shafe su ba kuwa, sai ta ce, "Opinion ne, opinion ni na ɗauke shi, wato ra'ayi kenan. Kuma social media da kake gani, Instagram standard ne, a wurin ne kawai za su iya magana, babu wanda zai zo ya tare ka face to face ya yi maka magana, bai isa ba wallahi, iyakarsa Instagram, to mai zai dame ka?" a cewar jarumar. Jarumar ta ƙara da cewa, "Kawai dai abin da nake so wato da mutane su gane shi ne mutum kowa da rayuwarsa, kowa da choice ɗinsa, kowa da irin abin da yake so a rayuwarsa. Ni ba zan iya sa maka ra'ayin son kaza ba, kai ma ba za ka iya samun ra'ayin son kaza ba," kamar yadda ta faɗi. "Don haka in ka yi magana a kaina, ra'ayinka ne ka ji kana so ka yi, in ka zage ni ra'ayinka ne dai duk," cewar jarumar. "Don haka na ce kowa yana da opinion, kuma everybody opinion shall be respected," a cewar jarumar da yaren Nasara. A ƙarshe jarumar ta rufe kalamanta da cewa, "Amma irin waɗannan abubuwa da ke faruwa, gani nake akwai issues da dama da suka fi wannan wato mahimmanci a wurina. Ɓata lokaci ne kawai ka tsaya kana magana akan wani abu, musamman abun da bai shafe ka ba, a cewar jaruman. Da wannan ta rufe kalamanta. Sai mun ji kuma naku ra'ayi a daidai lokacin da za mu ɗora wannan labari.